Kai yaushe zaka bi su, ina zaka? Don suna raba waɗansu 'yan mashina ana caɓa caɓa ja bige ka mutu ka shiga wuta. Ai fa'arun sun ma'arun sun ma'arun. Menene ni mai littafi ya faɗa?
Min ajli da'ami. Shaqa'ul mar'i min ajli da'ami.
Ta wani malami ya ce abin kunya ya tabbata, ya zama abin kunya, ya zama abin kunya a ce mutum ya wanta ka sau'in shi ka furanta kasha. Ce duk mutumin da dinari zai iya raba shi da addininsa, mutumin da dirhami zai iya raba shi da addininsa, mutumin da loma za ta iya raba shi da addininsa, mutumin da riga za ta iya raba shi da addininsa, wannan mutum ya juya haka sama ta koma ƙasa, ƙafafuwan su koma sama. Don ya ɗaukaka mara ɗaukaka ya ƙasƙanta mai ɗaukaka. Kai a sama ya kamata kullum, to ya mai da kai ƙasa, ya mai da ƙafafu sama. Ya ce wannan mutum ko ƙaya ta soke shi, annabi ya ce kada Allah ya bashi wanda zai cire masa ita. Ma bin waliyai dole ne, waliyai ai akwai su, Allah ne ya faɗa. Su sai su ja ayoyi, Allah ne ya ce kar a bi waliyai. Ai alqur'ani ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a. Ku bi qur'ani, ku bi abin da Allah ya saukar muku, kar ku bar shi ku bi waliyai. Wai Allah ne ya hana a bi waliyai. Wata ran shai ya tura mu wa'azi a Gombe, wata makaranta Federal College of Education tafsiri, sai wani rubuto aya walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilayhi mattakhazuhum awliya'a. Wai mutanen nan da sun yi imani da Allah da annabi da abin da aka sauka annabi da ba su riƙi waliyai ba. Wai fassarar karatun kenan, duk wanda mu da muka bi waliyai kenan mu imani da Allah da annabi da abin da aka saukar wa annabi, shi yasa muka bi waliyai. Na ce masa a karatun ba haka ba ne. Wato Allah ya faɗi waliyai iri biyu ne. Ya faɗi akwai auliya Allah, kuma a bani hankalin kana duk malamai abin da suka fassara shi kenan. Wato kalmar tambihin ne, jimana, may I have your attention? Ka san in ka je airport za ka yi suna sa yan kaɗe-kaɗe a loudspeakers. To in za a ba da labarin departure wani jirgi ko arrival, wani jirgi ya sauka ko wani jirgi zai tashi, dan in ka zo tarya ne to ga wani jirgi yana sauka, ka sani in lambar jirgin da ka zo ne wani wanda ka zo tarya. In kuma za ka tafi ne to ga lambar wani jirgi zai tashi, in jirgin da maza sai ka shirya fita daga. To sai ya ce may I have your attention please, jama'a ku ba mu hankulan kuna. To Allah ya zo zai faɗi waliyan Allah a nan ne kawai ya ce ala inna awliya Allahi, to da babu da ba faɗa ba. Kuma dan saboda akwai buƙatar attention din mutane shi yasa aka ce ala, ku ba mu hankulan kuna in ji Allah. Ku sani waliyan Allah ba su da tsoro ranar tsoro, ba su da bakin ciki ranar bakin ciki. Ya koma wani waje ya ce kuma akwai waliyan shaidan, suratul nisa'i, allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan faqatilu awliya ash-shaytan faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Ayan Qur'ani Allah ya ce ku yaƙi waliyan shaidan. Don Allah jama'a an nuna mana waliyai kashi biyu ne ko ba kashi biyu ba ne? To sai Allah ya zo wani waje bai faɗi na Allah ba, bai faɗi na shaidan ba, kawai abin da ya ce ku bi abin da na saukar muku, kar ku bi waliyai. Suwa kenan? Na Allah ne ya ce kar bi ko na shaidan? Na shaidan. Allah ba zai ce kar bi waliyansa ba, tunda shine mai karantar da Qur'ani. Yanzu nan mun karanta ayati Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana, amma in zaka koya ce to ga wani masoyi na can saboda yana so na ne ya so magana ta, to ga can ya iya magana ta yana koyarwa, ka je wajen sa ka koya. Shine ma'anar waliyin Allah, masoyin Allah wanda ya jibinci abin Allah yake ba da shi. Yadda mai tumatur ya jibinci tumatur din Allah yana sayarwa bayin Allah, yadda mai hatsi ya jibinci hatsin Allah yana sayarwa bayin Allah, yadda mahauci ya jibinci naman Allah, dabbobin Allah ne ya halicce su yana sayarwa bayin Allah, haka shi kuma masoyin Allah ya jibinci zikirin Allah, istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah yana bawa bayin Allah. Me laifinsa? To wannan kuma ko da Hausa ai idan aka ce wato wani mai jin wa'azi ya je ji wa'azin wani sai ya zo ya same ka, matan ka uku ne kana neman ta huɗu, shiga ta malam, wato ya zo ta wane eh ka nemi matarka ta farko an baka eh, ka nemi ta biyu an baka eh, ka nemi ta uku an baka eh, yanzu kana neman ta huɗu eh, to ka shirya za ka shiga wuta. Wallahi yanzu na wuce wani mai wa'azi ya ce duk mai neman mata zai shiga wuta. Don Allah sai ka daina neman mata saboda neman aure saboda maganar wannan wawan mutum na tsammanin ba za ka bari ba. Sai ka ce wani abin da yake nufi matan banza. Ya ce wannan mai wa'azin na san ya san banza tun da bai faɗa ba, wallahi duk mata yake nufi. Tun da kuka nema har an baka uku kana neman ta huɗu, ka zo mai neman mata. Sai ka bar neman aure.